أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الشريف. اللهم وفقنا للخير والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. Hawa yau dai, assalamu alaikum yan uwa masu daraja, masu girma, muna maku barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan maudu'i namu mai taken suna sadaukarwa Sayyida Zahara alaihissalam. A zaman da ya gabata mun yi bayani akan cewa akwai abubuwa da yawa wa'anda Sayyida Zahara alaihissalam ta ba da gudunmuwa. Ma'ana menene gudunmuwa da Sayyida Zahara alaihissalam ta ba da? Wa'annan irin abubuwa ne wanda ta yi ta cancanci wannan matsayi da daraja wanda Allah ta'ala ya bata, cewa Ummu tana da lakabin da ake ce mata Ummu Abiha, sannan kuma da sauran ayyuka dai da yawa. Muka ce akwai abubuwa da yawa wanda Sayyida Zahra alaihi salam ta yi, ta ba da gudunmuwa tun tana karama, tun lokacin tasowarta dai har ya zuwa lokacin shahada ta Sayyida Zahra. Gabaki ɗaya rayuwarta ta sadaukar da ita ne a bisa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, mana kan bautan Allah madaukakin sarki da ikhlasi. To za mu ɗauki daga cikin wannan sadaukarwa da ta yi, za mu ɗauki janibin ilmantarwa wanda ta yi ba da, wanda ta ɗauka. Sayyida Zahra alaihi salam ta kasance tana ilmantar da, ta zama kasance malama ga mutane, musamman mata a lokacin zamaninta, matan Madina. Ta kasance tana ilmantar da su. Hatta akwai wasu hukunce-hukunce waɗanda manzo Allah da aminci yake umartar ta da ta ilmantar da su. Ma'ana ko wanda ya zo tambayi, kamar yadda hadisi ya zo daga Imam Baqir alaihi salam, cewa wani ya tambayi Imam Baqir alaihi salam cewa akwai mace wadda take al'ada, misali tana azumi, sai kuma yanayin al'ada ya zo mata, bayan ta gama shin ta rama wannan azumin sannan kuma ta rama sallah? Sai yake cewa a ta rama azumi dai banda sallah. Ai sai shi Imam yake ce mashi manzo Allah da aminci ya kasance yana umarta Sayyida Zahra alaihi salam da bayanin irin wannan hukunce hukuncen ga matan wannan zamanin nata wanda suke zuwa wurinta. Ta yi amfani da wannan damar, Sayyida Zahra alaihi salam ta sadaukar da lokacinta da kuma ta hanyar ba da wannan gudunmuwa ta hanyar ilmantarwa. Kamar za mu ba da misali cewa akwai kissa da wata baiwa Allah daga Imam Hassan al-Askari alaihi salam yake cewa akwai wata baiwa Allah wadda ta zo wurin Sayyida Zahra alaihi salam, inna wa hadarat imra'atun inda siddiqati Fatima az-Zahra salamullahi alaiha. Wata mata ta zo wurin Sayyida Zahra alaihi salam. Da ta zo wurin Sayyida Zahra alaihi salam take cewa inna li walidatan da'ifatan wa qad labisa alaiha shay'un min amri salatiha, wa qad labisa alaiha min amri salatiha shay'un. Cewa ina da wata, ta ce ni ina da mahaifiyata ta tsufa, ma'ana tana da shekaru inda tana da wata tambaya wadda a cikin al'amarin sallah akwai mata da take da ita. Wa qad ba'athatni ilayki, ta aiko ni ne wurinki, as'aluki, in tambaye ki akan wannan matsalar da take da ita. Ita Sayyida Zahra alaihi salam ta lokacin da take wannan hanyar na wannan maudu'in mawqifin da take, ma'ana muna bayani akan mawqifin da Sayyida Zahra alaihi salam ta ɗauka na ilmantarwa, ma'ana kamar ka ce ta ɗauki wannan janibi na ilmantarwa din a matsayin gudunmuwa da kuma sadaukarwa da ta ba da. Daga cikin sadaukar da ta ba da din shine akwai wannan ilmantarwa din da take yi. Shine wannan baiwa Allah da ta zo wurin Sayyida Zahra alaihi salam, in ji Imam Hassan Askari ke cewa ta zo ta ce mata ina da mahaifiya ta tsufa, sannan kuma akwai abin da take tambayar da take da ita a cikin al'amarin sallah. Sai Sayyida Zahra alaihi salam take ce mata ta tambaya, fa sa'alat, sai ita baiwa Allah din ita wannan mata ta zo sai ta tambayi Sayyida Zahra alaihi salam, fa ajabat Fatima an dhalik. Sai Sayyida Zahra alaihi salam ta amsa wannan tambaye ta farko. Imam yake cewa summa thannat, sai ta tambaya ta biyu, fa ajabat anha. Summa thallathat, ta tambaya ta uku, fa ajabat anha. Sayyida Zahra alaihi salam ta amsa mata. Yake cewa ila an asharat, har sai ta yi tambaya zuwa tambaya ta 10, ta ɗaya, ta farko, ta biyu, haka har zuwa 10. Sayyida Zahra alaihi salam tana ba ta amsa, tana ba ta jawabin wannan.
Da dukkan sakin jiki da kuma fara'a, Sayyida Zahra ba ta nuna babu wani alamun cewa ta kosa ko ta yi wani abu. To ita sai da ita wannan bayo Allah din har yanzu tana da sauran tambayoyin da take so. Sai ta ji nauyi, take cewa da ta tambaya zuwa ta 10, tana son ta ƙara wata tambaya amma tana jin nauyi. Sai ta ce la ashukku alayki ya binta rasulullah. Take cewa ba ni son in matsa maki, in takura maki ya ɗiyan manzan Allah. Sai Sayyida Zahra alaihi salam take ce mata hati sali amma badalaki, ki kawo duk abin tambayin da ke da su, ki tambaya ki zan baki amsa. Take cewa sai ta bada misali dan ta ita wannan bayar ta gane. Take ce mata shin kina ganin cewa idan da za a ɗauki wani haya misali a bashi wani, in aka ɗauki mutum haya ki afwan, ana da za a ɗauki wani a bashi a ce ga wannan kayan da Allah ka alama sunan sama, a ce a gwada mai nuri Allah sama kayan masu nauyi, amma za a bashi dinari 100,000, kina ganin zai ji nauyin wannan kayan da zai ɗauka? Ai cikin da gudu zai ɗauka. Take cewa a'a ba zai ji nauyi, cikin gaugawa ma zai ɗauka. Take cewa to wannan mablag ɗin da aka bashi mai yawa zai sa ya zai ji kwata-kwata bai jin nauyin ɗaukan wannan kayan ko? Take cewa to ni, in ji Sayyida Zahra alaihi salam, take cewa dukkan wata mas'ala, duk mas'ala ɗaya idan na baki amsarta ko idan na bada amsarta, zai zama ina da abin da yake linkin ba linkin ɗin wa'annan, linkin ba linkin ɗin wannan na lada a wajen Allah subhanahu wataala. Tana ta yi mata bayani akan cewa take cewa inni sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, cewa naji manzo Allah tsara aminci yana cewa inna ulama'a shi'atina yuhsharun, cewa malaman mabiyan mu, malaman yan shi'a, malaman mabiyan mu za a tado su, fa yukhla'u alaihim min khila'il karamati ala qadari kathrati ulumihim wa jiddihim fi irshad ibadillah, cewa malaman mabiyanmu za a tado su a ran tashin alkiyama, za a yi masu, za a ba su, kamar za a ba su kyauta ne, za a ba su, za a saka masu sakamakon wannan aikin da suka yi, za a ba su abubuwa na kyauta kamar wasu kaya ne na ado da wanda suke da su, wanda suke su ne sakamakon wannan aikin da suka yi na ibada, na bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ta ɓangaren ilmantarwa da bayi, cewa da abin da mutum yake wannan ke buƙata kaza kana bashi na ilimi, kana koyar da shi matsala, banda ma matsala ta hanyar ilmantarwa da kuma shi wannan kana tambaya mutum ya malami baka ansa. To wannan janibin shi ma Sayyida Zahra alaihi salam take cewa to malamai wanda suka ɗauki nauyin mabiya Ahlul Bait alaihi salam suka zama suna ilmantar da su a lokacin da manzan Allah tsare aminci da sauran a'imma Ahlul Bait alaihi salam ya zama cewa su ba sa nan yanzu, su ne suka ɗauki nauyin ci gaba da kamar wannan saƙon na manzan Allah tsare aminci na tafiyar da shi, na irsha, nunar da nusar da al'umma ta hanyar shiryar da su da kuma gaya masu abin da Allah subhanahu wataala ya ce nan kaza me ya kamata in yi matsala, kana tambaya su baka amsa ko kuma su ilmantar da kai. To wannan din bautan Allah subhanahu wataala ne da sharaɗin ikhlasi, mutum yana yi dan Allah subhanahu wataala ne, yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Sayyida Zahra alaihi salam take cewa to ni wannan tambayoyin da nake ansa miki, in dai kin gane wannan misalin da muke cewa idan da za a bada wasu kaya masu nauyi a ce a hau da su sama, a ba mutum kimanin dinari 100,000, ya ji ba zai ji nauyin wannan, da cikin gaggawa zai yi wannan aikin ko? Take cewa to ni duk matsala ɗaya idan ta bata, take cewa idan na baki amsar ta ina da abin da ya fi linkin ba linkin din wannan, wanda yana nuni akan cewa aiki wanda aka yi dan Allah ba a kimanta shi da kuɗi, ba ya fi ƙarfin a biya ka da wani abu wanda ke maddi, cewa dan Allah kai Allah subhanahu wataala shine zai biya ka. Take cewa to Allah subhanahu wataala zai biya ni fiye da abin da wannan. Naji manzo Allah tsada aminci ya faɗi haka, yake cewa duk wanda yayi, yake cewa wanda malaman mabi ga abin da in aka tare su ranar tashar ga abin da za a masu kyauta kwatankwacin yawan ilimin su da kuma ƙoƙarin da suka bada wajen shiryar da bayi, shiryar da bayan Allah subhanahu wataala. To sai ya zama take cewa dan haka ki tambayi duk abin da ke da shi, ita Sayyida Zahra alaihi salam din. Sannan banda wannan kisan kuma akwai wata baiwa Allah wadda mijinta ya aiko ta wurin Sayyida Zahra alaihi salam, yana tambaya, yake cewa ki je ki tambayi Sayyida Zahra alaihi salam, ni ina cikin mabiyanku, ina cikin mabiyan Sayyida Zahra alaihi salam, shin ina cikin yan shi'arta ko ina cikin mabiyanta?
Sai Sayyida Zahra alaihi salam ta bada wata ka'ida, take ce mata, take ba ta bada ansa, take cewa in kunta ta'amalu bima amarnaka wa tantahi amma jazarnaka anhu fa anta min shi'atina wa illa fala. Take cewa in ka kasance shi wannan wanda aiko ta take ba ita wannan, yake cewa idan dai ya kasance yana aiki da abin da aka umarce shi, ma'ana yana abin da Allah ya ce yayi yana yi, wanda Allah ya ce ya bari yana bari. In dai ka kasance kana yin abin da muka baka umarni ka yi, kuma kana hanuwa daga abin da muka hana ka, muka cewa kaza kaza yana da kyau ka yi, kaza bai da kyau kada ka yi, kana hanuwa, to kana cikin mabiyanmu. Wa illa, in ko ba haka ba, to fala. Wannan amsar ta yi mai nauyi sosai, sai ke cewa bayan ta je ita bai Allah ta je ta gaya ma mijinta, sai yake cewa to mutum ya zai yi wanda kuma yana sabo kuskure wani lokaci abubuwa, tunda shi ba masu bane kenan, ya zai yi ya zama ya tsallakar da kanshi a wannan? Sai Hawa ya sake turo ta, da ya sake turo ta wurin Sayyida Zahra alaihi salam, ta zo ta tambaya, take cewa shin ga abin da mijina ya ce, ita bai Allah take cewa ga abin da mijinta ya ce, to ya mutum zai da kuskure ta hanyar sabo da sauransu, kuma shi ba masumi bane misali, ya zai yi ya zama ya tsallakar da kanshi a irin wannan abu? Sai take ce mata ki ji ki ce mashi ba kamar yadda yake tsammani ba ne wannan tunanin, wannan kurakuran, cewa duk wanda yake mabiyinmu ko masoyinmu ko masoyin masoyinmu ko kuma maƙiyin maƙiyinmu, ma'ana daga cikin masoyanka shine wanda yake son ka da wanda yake son mai son ka da wanda yake ƙin maƙiyinka, shi ma yana cikin masoyanka. Take cewa duk wanda yake masoyinmu, mabiyinmu, masoyin masoyinmu ko maƙiyin maƙiyinmu, duk wannan al'umma da suke wannan, da wanda ya yi imani da zuciya da bakin shi kuma ga baki ɗaya, to idan dai ya zama yana da wannan imanin a lokacin da ya zama nabi ya sauka daga hanyar da muka aza shi, ma'ana abin da muka ce kada ya yi ko kuma muka ce ya yi bai yi ba, to shi ba mabiyinmu bane a wannan wurin, shi ba mabiyinmu bane. Don haka zai zama to shi wannan kurakuran da ya yi zai zama akwai inda za a wanke mai su idan ya je ran tashin alƙiyama, ko a cikin kabari za a caje shi a nan, ko kuma ran tashin alƙiyama barzakh sai an kankare mashi wa'annan zunuban. Sayyida Zahra alaihi salam take cewa za mu ceto shi ya zo zuwa hadaran mu, ma'ana mu je mu tsamo shi daga cikin wannan yanayin da yake, ya zama mun fito da shi. A nan cewa zai Zahra alaihi salam ta bada bayanin cewa wannan akwai menene take cewa wanda muka ce in mun ce kayi kayi, in mun ce kada ka bari, in muka ce ka bari ka bari. Wannan abubuwan da ta faɗi Sayyida Zahra alaihi salam cewa akwai muwasafat na mabiya Ahlul Bait alaihi salam, cewa akwai wani hadisin da ya zo daga Imam Sadiq alaihi salam inda yake cewa a ya katafi manyan takhilu tashayyu'a an yaqula bi hubbina Ahlul Bait, shin zai isu ne ya wadatu kawai? Ya Jabir bin Abdullahi al-Ansari ne yake magana, yake cewa ya Jabir, a ya katafi manyan takhilu tashayyu'a an yaqula bi hubbina Ahlul Bait, shin zai isu wanda ya ce shi dan shi'a mu ne kawai ya faɗi da baki ya shiru kawai ya ce yana son mu? Imam yake cewa fa wallahi ma shi'atuna illa man ittaqallaha wa ata'a, wallahi babu dan shi'a mu mabiyin mu face wanda ji tsoron Allah subhanahu wataala kuma ya mishi biyayya, ya mishi da'a. Ana tarkizi akan abin da mutum yake yi dan Allah ne da ikhlas. Illa man ittaqallaha wa ata'a, sai wanda ya so, wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wataala ya mishi biyayya. Yake cewa wa ma kanu yu'rafuna illa bit tawadi wat takhashshi wal amana wa kathratu zikrillahi ta'ala. Yace ba a kasance ana sanin mabiyan mu ba illa bit tawadi, face sai da kankan da kai, wal amana da kuma rikan amana, wa takhashshi da kuma tsoron Allah subhanahu wataala da yawan ambatan Allah madaukakin sarki, wa ta'ahudi lil jirani li ahli al maskanati wal garimin wal aitam. Wannan duka abubuwa ne na mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Sayyida Zahra a dunkule lokacin da take cewa in ka kasance kana aikata abin da muka ce ka yi kuma kana barin abin da muka ce ka bari, to kai kana cikin mabiyanmu. Wa illa fala, in ko baka aikatawa to baka ciki. Dan haka to wannan muwasafa din da yawa zai zama mutum ya ɗauka ya gani menene wanda bana yi yanzu, in nemi ya wace hanya ce zan iya tarbiyyar da kaina ya zama na tsinci kaina, na samu kaina a cikin masu yin wannan, masu ɗaukar tarbiyya daga Ahlul Bait alaihi salam.
Yaya Ahlul Bait suke rayuwa da mabiyansu, ya Ahlul Bait suka rayu da sauran al'umma da suke rayuwa a tare da su. Ahlul Bait sun kasance masu sadaukarwa, ilmantarwa da kuma hatta ba da shawara da sauran abubuwa da yawa wanda Ahlul Bait alaihi salam suke yi. Zai zama kamar wata abin koyi ne gare mu cewa wannan abubuwan, wannan abu ne mai kyau a ai masu na yi, zan ƙoƙari akalla ka ƙoƙari ko da ɗaya daga cikin sifo muwasafat din, ba wai ɗaya daga ciki ba, Allah mutum ya ƙoƙari abubuwan da ya samu yana aikatawa zai zama alhamdulillah fa ni'ima. Wanda kuma ya samu cewa ba sa daga cikin ɗabi'un shi masu kyau, alhali afuwan ba sa daga cikin ɗabi'un shi, alhali kuma abu ne mai kyau wanda a'imma sun yi umarni da yi, ya zama kowanne muwasafat din ya zama ya sanya su cikin tsarin sulukin shi na rayuwa na yau da kullum. Kamar yadda hadisin da ya gabata a cikin zaman da ya gudana cewa sai da Zahra alaihi salam tana cewa duk wanda ya iya tsarkace ma Allah subhanahu wa ta'ala, yayi aiki na bautan Allah madaukakin sarki da ikhlasi, to Allah ta'ala zai bashi mafificin maslahan shi, afdala maslahati, Allah ta'ala zai bashi abin da yake maslahanka. Kamar kuma yadda zo a wani madamunin hadisi yana cewa duk wanda ya gyara tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai gyara tsakanin shi da mutane. To hawai wannan ci gaba da wannan hadisin wanda yake magana akan cewa ba zai yi ka ce kai mabiyan Ahlul Bait alaihi salam kaɗai ba ne, ka ce kai mabiyan su ne kai shiru da baki, in ka faɗi ka ce kana son su sai zama cewa shikenan kawai baka sauran muwasafat ɗin da suke na mabiyan Ahlul Bait alaihi salam baka ɗabbakawa. Dole ne kai ya zama a matsayinka na musulmi bi shakalin am, ya zama kana koyi da manzon Allah mai tsarar aminci wanda Allah ta'ala ya aiko maka. To haka kuma bayan tafiyar shi kai koyi da iyalan gidan shi wanda Allah subhanahu wata'ala da umarnin Allah ta'ala ne ya zama na cewa su suna mabiyan su, su ne waɗanda suke ci gaba da wannan saƙon na manzon Allah mai da aminci. To yaya manzon Allah ya isar da wannan saƙon? Ina ne zaka samu wannan amsar? A gidan manzon Allah ne zaka samu, a wajen Sayyida Zahra alaihi salam da sauran iyalanta waɗanda su ne suke ci gaba da tafiyar da wannan saƙon na manzon Allah mai tsarar aminci. Shi ne yake ce Imam ya ci gaba da cewa bayan ya gama cewa ba a kasance ana sanin yan shi amma ba face sai da tawadu, wa ma kanu yurfuna illa bit tawadu wa takhashi wal amana wa kasrat zikrillahi ta'ala wa ta'ahud lil jiran, da kuma taimakekeniya ga makwauta, wa ahlul maskanati, da kuma waɗanda suke abokan zamanka, wanda suke mabukata, wa ahlul maskanati wal garimin, da wanda bashi yi musu katutu, ba sa da halin biya, kana da iko ka biya musu. Wa ahlul maskanati wal garimin wal aitam, da kuma marayu, ka tausaya musu ta hanyar taimaka musu. Duk wani abubuwan da ka sani wannan yana buƙata, kana da halin yi, zaka iya mashi. Allah subhanahu wataala shine zai biya. Ka sanya ikhlasi, kada ya zama akwai wani nau'i na abin da zai zama zai shigo ya gurɓata aiki, saboda in aka yi miss aikin ya zama na an yi ne dan Allah subhanahu wataala da kuma wani abu, to wannan aikin yana iya zama baya da itibari a wajen Allah subhanahu wataala. Ko da kuwa ya kasance yana ɗaukan ido, ma'ana al'umma za su gan shi a ido abu ne wanda yake babba mai girma, to a wajen Allah subhanahu wataala baya da itibari, saboda ba in dai ba a yi dan Allah ba, to wannan abin baya zai zama Allah ta'ala ba zai ba da lada, ba zai ba da sakamako akan wannan ba. Dan haka sai da Zahra alaihi salam take bayyana mu cewa muhimmancin yin abu dan Allah ta'ala. Shi yasa take cewa ba ta jin wani nauyi akan wannan matsalan da wannan matsalan, wannan tambayan da take mata, tana amsa mata tambaya ɗaya, biyu har zuwa 10. To zai zama take cewa ta ci gaba da tambaya ta, duk abin da ta tambaya za ta bata amsa. A nan za ta gwada mu muhimmancin ilimi da kuma darasin da malamai za su ɗauka akan cewa malami ya kamata ya zama cewa tsakanin shi da ɗalibi ko kuma wanda ya mashi wata tambaya zai zama ba zai ƙosa ba sakamakon wannan koyi da Sayyida Zahra alaihi salam na farko kenan. Na biyu sannan kuma ya san cewa ajirin ladar shi tana wajen Allah subhanahu wataala, kuma sannan ba abu ne wanda za a biya ka da kuɗi, tana wurin Allah madaukakin sarki. Na farko kenan cewa muhimmancin wannan rashin, na farko za mu koyi rashin kosawa wajen in ana maka tambaya, malami ya ƙoƙari wajen ba da amsa. Haka kuma sannan da ba da cewa wannan ilimin ya zama cewa dan Allah ne, saboda akwai hadisin da ke cewa duk wanda ya nemi ilimi ba dan Allah subhanahu wataala ba, ba dan kaza ba, dan yayi kaza, dan yayi kaza, abubuwa da yawa suka tattaru, to zai zama cewa wannan wal iyaz billah zai iya zama wani abu ne wanda ba zai amfane shi ba, ba zai haifar mashi da ɗa mai ido ba. Na'am, to Hawa yau dai muna nan akan cewa sai da bayan wannan makarantar ta Sayyida Zahra alaihi salam ta ilmantarwa da sauransu, ta ɗauki janibi na ilmantarwa da sauran. Bayan ta ba da wannan mawasafat da muka faɗi na Imam, yana cewa mabiyanmu su ne wanda suke kaza, suna kaza, tsoron Allah, tsoron suna da tawadu'u. Hawa yau cewa Sayyida Zahra alaihi salam janibin ilimi ta ɓangaren da gudunmuwar ta ba da wajen ilmantarwa, tana ilmantar da mutane, ba kawai matan zamaninta ba, hatta a wanda duk wanda ke tambaya zai iya turawa cewa ga yana tambaya kala kaza, a bashi amsa. Kamar yadda ya zo a wannan misalin da muka ba da na wannan kissai ta wannan baiwa Allah ta tambaya, ta zo ta tambayi Sayyida Zahra alaihi salam, sai da ta bata amsa. To sannan kuma bayan ta koma ga ansar da ya sake maido da ita, a ya sake tambaya cewa abin yayi nauyi, sai da ta ba da wannan amsa. Ta ba da cewa ga yanda al'amari yake, take cewa mabiyanmu suna da cikin zaɓaɓɓu daga cikin 'yan aljanna, amma wanda ya zama yana da irin wannan kurakuran ko kuskure da sauransu, to za a caje shi a wannan yanayin, a wannan akan wannan kurakuran, musamman idan amdi ne da gangan. To zai zama cewa bayan wannan an goge wannan rashin wannan kurakuran, sannan sai take cewa za mu zo mu cete su, mu zo da su a wajenmu. Ma'ana in aka ceton Sayyida Zahra alaihi salam da sauran a'imma Ahlul Bait alaihi salam yana zuwa ne ga waɗanda suka cancanta, ma'ana wanda yi wani aikin da yana da ya cancanci a mai wannan ceto ɗin. To musamman ya zama na cewa mutum ya yi abubuwa akan kuskure ba da gangan ba, amma wanda yake yi da gangan, take cewa in dai kana yi kaza baya ciki, to baya cikin list ɗin, baka cikin mabiyan mu. Kowane ne in dai ya kasance kana aiki da abin da muka ce, to zai zama cewa kana cikin mabiyan mu. In ko ba haka ba, to zai zama mutum ya fita daga wannan haddin na biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam. To sai zama hawa yau bayan dai wannan ilmantarwa din, na'am, to cewa ita bayan wannan ilmantarwa din ta Sayyida Zahra alaihi salam, akwai ta kasance kuma qadiya, mai yanke hukunci ta hanyar kamar raba gardama ko jayayya da sauransu. Akwai wanda suka zo, akwai wanda su, na'am, ta kasance qadiya mai kamar raba gardama ko yanke hukunci. Wannan din ya kuma zai kasance ko da ta ɓangaren janibi ne usuri a cikin family ne, ko kowa abu ne wanda shafi aƙida, tana da raba wannan. Saboda akwai wasu guda biyu, mata guda biyu da suka tabbata suna niza jayayya wurin su tsakanin su, sai Sayyida Zahra alaihi salam ita ce ta raba ta ba musu wannan gardama din, sai ta taimaki ɗaya, tana ɗaya mumina ce, ɗaya kuma tana inadi ne, jidali take yi. Da sai da ta taimake ta, ta ji ta yi farin ciki sosai da wannan amsar da ta samu akan cewa ta raba musu gardama. Sai ita muminin ta yi farin ciki da cewa ta yi nasara, ta kuma take da gaskiya. To wannan din ya sa ta yi farin ciki sosai, take murna, ta gwada sai da ta ji daɗi. Sai da take cewa mala'iku sun fi ki farin ciki akan wannan murna da kike yi, ke cewa wannan abin da ya faru mala'iku suna farin ciki da shi. To don haka muna a taƙaice shine kulasan wannan zama din shine cewa Sayyida Zahra alaihi salam ta kasance malama ga mutanen zamanin, ga mutanen wannan lokacin da take, a daidai wannan lokacin da take tana ilmantar da mutanen Madina. Sannan ko da musamman mata su ne take ilmantarwa. To idan mutum wani yana da tambaya, yana aikawa da ita ne waje Sayyida Zahra alaihi salam. Sannan za mu ɗauki muhimmancin ilimi akan cewa Sayyida Zahra alaihi salam ta ba ilimi muhimmanci akan cewa ba ta ƙosawa wajen amsa da take ba da idan aka yi maka tambaya, ba ta ƙosawa kwata-kwata, har ya zuwa cewa ko da tambaya za ta kai nawa ne, malamai za su ɗauki wannan akan cewa idan ɗalibi ko wani yana tambaya, za su ba su ansa akan cewa ba sa damuwa akan koma da wace irin tambaya ce, saboda su suna farin ciki akan wannan. So na'am, ya zuwa nan ne za mu takaita da wannan majalisi din. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, da kuma ba mu ikon ɗabbaka abubuwan da muka ɗauka mu amfana da wannan makaranta ta Sayyida Zahra alaiha salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.